Da kashe ni yau za su yi garin nan, wallahi ban san ka. Na ce ma ban auren ka, sannan kuma in har ka kuskura an ka aura min kai, duk abin da nan ma duk abin da na maka wallahi kai ka ja. Shi kuma shi baba sai to ya ɗora ya ce shi da shi da in cinna musu wuta ko in duniya zani bi in ta in bi duniya.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Amina Abubakar.
Daga ina?
Shinkafi.
A shekara ki nawa?
Shekara ta 25.
Shekara 25.
Na.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta da ke nan garin Gusau, Dole a Kambari Plaza. A me ke tahe da ke?
Abin da ke tahe da ni auren dole ne an kamin bani so. Saboda mamanmu ba ta tare da babanmu. Sun rabu tun muna yara, Allah ya raba su. To ko da sun ka rabu, ni ina wajen mamata, don wajen ta ni tashi. To sai ta yi min auren da bani so. Sai ya ce min in zo, ya ɗauke ke da wajenta saboda bani so, ya kawo ya ɓoye ni. Alhali ma yanzu ba su san inda nake ba. Yanzu shi kuma shi yasa ya ƙara aura min wanda ba na so, kuma ni ba na iya zama da shi yau. Na faɗa mai kuma ba na iya zama da shi wallahi.
Amma ya yake shi wanda an ka aura miki shi yanzu? Yaro ne ko kuma?
Ya yi aure har da ɗan shawara.
To ba bai taɓa zuwa wurin ki wurin soyayya, wurin hira ba haka da sauransu?
Wallahi hasali ma ni ko nan ba shi banda.
To ya aka ɗaura auren haka misali ba tare da ke kin amince ba?
To ya dai taho ranar Juma'a, ya ce ya da farko turowa ya ni faɗi ma wanda ya turo ni ce ba na so. Sai shi kuma ya taho da kanshi ranar Juma'a, ya kwana nan garin, ran Asabar ya ɗaura aure, ya ce shi ya ɗaura aure, ya ɗaura duk inda za ni taya sai dai in tahi, in dai ban zauna wanga auren ba sai dai in bi duniya. Shi Wagga Juma'ar da ta wuce.
Wacce Juma'a kenan? Shi wanda an ka aura miki ya zo wajen ki kuma sau nawa?
Bai zo, bai taɓa zuwa wajena ba.
Baki ma san shi ba?
Na san shi, ɗan uwana ne, amma bai taɓa zuwa wajena wajen haka zance ba. Bai taɓa zuwa ba.
Eh. Kuma ba a taɓa gaya miki cewa shi yana son ki ba?
A an faɗi min.
Amma ya ki ba ki son shi?
An faɗi min, kuma ni da kaina na ce mai wallahi ko da kashe ni iyayena, ko da kashe ni yau za su yi garin nan, wallahi ban san ka. Na ce ma ban auren ka, sannan ko in har ka kuskura an ka aura min kai, duk abin da nan ma duk abin da na maka wallahi kai ka ja. Shi kuma shi baba sai to ya ɗora ya ce shi da shi da in cinna musu wuta ko in duniya zani bi in ta in bi duniya.
Shi yanzu ya yadda ya ɗaura miki auren, duk halin da ka shiga babu ruwan shi? Shi
Baba.
A to ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam. A mai ƙungiya mai zaman kanta wadda ke nan Dole a Kambari Plaza. A me yake buƙata?
Son nika a taimaka min a raba min wanga auren, a aura min wanda nika so.
Amma ko da ki baro gida ki yo nan misali, da ina kin nufa?
A da lokacin da an ka ɗaura auren na yi niyyar in tahiyata, sai kuma mutane suka ce in jira, ai akwai wata hukuma, hukumar kare ɗan adam wadda ka ja ma mutum 'yancin kanshi. Na ce musu to shikenan, bari in tafi sai in nemi alfarma gare su.
To da idan ki tahi misali, in ki tahi ina za ki je?
A daman na dai niyyar in tahi, na san da cewa inda zanen Allah da Allah zai taimake ni in samu wurin da zan zauna. Ko in na tafi can yana iya yiwuwa in na faɗi ma wani ƙorafi na yana iya taimaka min akan hakan ga.
Yawwa. To yanzu ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara.
Na.
A wadda ke nan Kambari Plaza a Dole cikin garin Gusau.
Na.
A me yake buƙata da wannan ƙungiya ta miki?
Abin da nika buƙata, don Allah ta taimaka min kuma ta taimaka ma rayuwata, ta aura min wanda nika so. Sannan kuma ina son ta taimake ni ta sa babanmu da Allah ya hankuri kada ya aura min wanda ba ni so.
Ai kamar an riga an yi auren ku?
Eh, an ɗaura.
A to dama can kina da wanda kike so?
Mm.
Kuma shi baban ya san da shi?
Ya san da shi.
Kuma ya je wurin shi sun yi bayani sosai?
Eh, ya je, shi ba ma shi ya je ba, mahaifan shi suka yi. Da ya zo garin sai an ka ce mai ana son magana da shi, ya je ya ce to shi yanzu ba magana aure gare ba sai an kai ƙarshen wancan kes ɗin da na baro gida. Wanda na tsere ke tunda ba a san yanzu maman ba ta san inda nake ba.
Yanzu haka?
Yanzu haka ba ta san inda nake ba.
Ta da wannan auren da an kai duk bata sani ba?
Duk bata sani ba. Ya ce shi kuma ya ɓoye ni ya ce sai.
Ba ta san inda nake ba yanzu.
Aƙalla yanzu tsawon shekara nawa rabanki da mahaifiyanki?
Yanzu shekara ta guda da wata 6.
Rabanki da mahaifiyanki? Ba ta san inda yake ba, ta da labarin inda yake.
Eh, kuma can ya ɗaure ta, ya ce sai ta ita ta yi ma auren dolen da har ya sani gudu na ɓoye. Bai san inda nake ba. Kuma alhali ya san inda nake.
To ya ɗaure Can ina?
Can Koti. Sokoto. Sokoto.
A yayi ƙarar ta koko ne?
Mm, ya yi ƙarata, ya ce ita ta yi ma auren da ai har ɓace, sai ya sun biɗo ni duk inda sun ka sani ta yi.
Kuma kina hannun shi?
Kuma ina hannun shi.
Amma ya mata wani claiming ɗin?
Mm.
Subhanallah. To Allah ya sauka. A ranka ya ɗaya, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan baiwar Allah wadda ta zo ta kawo koke a gaban ku cewa mahaifinta ya mata auren doli da wanda ba ta so, bai taɓa zuwa kuma fira wajenta ba. Asali ma tana wajen mamata tun tana yarinya har ta girma, mama ta mata aure, uban ya nuna cewa ta mata auren dole ne, sai ɗaukake ta ya dawo da ita wajen shi, kuma shi gashi yanzu ya mata aure da wanda ba ta so, ba ta ma taɓa haɗa baki da shi ba da niyyar soyayya. A ya za a biyo al'amarin domin ceto rayuwarta?
Kusan abubuwan da ke faruwa, duk abun da ka gani ga wani na zuwa wajenka. Kuma ita wannan yarinya, duk wadda ɗa zai so uba ko zai so wanda ya haife shi, kusan ya son uwa bisa ga uba. Tunda shi mahaifin ya ga tamu mahaifiyarta haka, ai ya san shi ma za ta yi mai haka, saboda ko sai ƙwarai ya san za ta yi zuba. So wannan auren dole dai ma gaba ɗaya kwata-kwata ba daidai ba ne, bai cikin tsarin shari'a, bai cikin tsarin dokoki. Yi ma ɗa auren dole, ka aura mutum wanda bai so, ba daidai ba ne, saboda kowace illa na iya faruwa. Rashin so ba ƙaramin haɗari ba ne. So insha Allah, bisa ga wannan koke na ita wannan yarinya, za mu shigo tsakiya, kasancewa tsakaninta da mahaifa ne, ba abin da aka yi wanda ya wuce tunani ko ya wuce hankali ko ya saba ma tsarin dokoki ko kuma tsarin shari'a ta musulunci. Matsayinmu na musulmi, insha Allah za mu shiga ciki mu ga yadda ya kamata mu shigo kowane ɓangare mu jawo tsakanin mahaifan da ita. Duk da yake irin wannan yara idan sun kama daji, Allah ɗaya ka ya tare su, wanda yake yaran zamani dama haka suke. So sai ga sun zaɓi mutuwa da rai. Yanzu hito da ta yi abin da taka magana ta bi duniya, ba a ma san ina za a ganin ta ba, tana ganin cewa wani zai iya taimakon ta yanzu. Kasancewa take matashiya haka, gata tana ji da ƙurciya, gata girmanta ya kawo ta shiga duniya, ka san da wuya a ce wani ya zo ya taimake ta don Allah, ko kuma a ce ta faɗa hannun ƙwarai, tunda zamani ne gurɓataccen zamani. So insha Allah ba za mu barin ta wuce ba, ba za mu bari ta ci gaba ba, ba za mu barin abun ya ƙaru ba. Insha Allah daga bakin nan za mu taka mai burki. Yau ɗin nan ba sai gobe ba za mu gayyato mahaifinta, duk da akwai insecurity kuma akwai nisa tsakaninmu da yankin, amma magana ce ta waya da kuma ta saƙon saƙo. Insha Allah da yau zuwa gobe za mu shiga ciki mu yi nasihohi da jan kunne da kuma ainihin jawo hankalin juna, kuma insha Allah wannan matsala za ta kai ƙarshe, saboda ba gare ta an ka fara balle a ce a ƙare nan. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara, mu sani mu sa jin tsoron Allah tun daga mu har zuwa malumanmu, har zuwa dattawa, har zuwa masu unguwanni, har zuwa hakimanmu. So wannan abubuwa da muke gani, idan kai geme wani ya kama da wuta ka samu naka ruwa. Idan matsala ta taso irin wannan, mu riƙa shigowa ga baki ɗai, ba sai sun tsallako da wani wuri ba, mu yi mu faɗa, mu yi kanmu ƙiyamun laili, mu taru mu kashe wutanmu da kanmu, mu gyara matsalar mu da kanmu. Ire-iren wannan matsalolin da ke ta faruwa, akwai malamai, a yi jan hankali, a yi wa'azi, a yi gargaɗi, akwai hakimai, duka a taru, akwai dattawa. Ya kamata duk a shigo ciki a riƙa muna, ka a mu mu kaɗai da aikin, ka a mu da dabarar mu, ka a mu da hikimomin mu. A taro a shigo ciki, a isko mu ko a kira mu, duk a zauna. In matsala ta taso irin wannan, a yaƙe ta lokaci guda don gudunmuwa korar yaƙi.
Ba a bari tana ci gaba ko a ta gutsuru ma ko jaye-jaye ko surutai ko irin haɗin maganganun da kowa ya ga dama ko kowa ya faɗi ra'ayin shi. Ba haka ake ba. Aiki na Allah, kowa na so ya shigo ciki ne ya ba da gudunmawa, ya yi taimako, ya yi jihadi fi sabilillah, saboda duk wanda ya taimaki wani kansa ya taimaka, duk wanda ya gyara gidan wani sai Allah ya gyara nashi, duk wanda ya roshe gidan wani gidan shi ya roshe. Wannan ba muna yi ba ne don roshe gidan mutane ko kuma don bata future ta mutane. Allah ya sani, ya san manuhohinmu, ya san ƙudurorinmu. Duka muna yin abin tsakaninmu da Allah don a taru a haɗa hannu a taimaki juna. Kuma insha Allah wannan matsala dama mun saba irin ta, ba so ɗaya ba so ba so uku ba. In Allah da za mu kai ƙarshen ta kuma za sauƙi kuma cikin lokaci ba da daɗewa ba in Allah ya da. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number mu 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga haɗin kan da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu a jihar Zamfara da haɗin kan da mutanen jihar Zamfara suke bamu. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na 'Yar Dole a Kambari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku ni.